Najeriya wanda suka ji wannan magana, magana ta Allah, mu dinga yi wa kanmu adalci kuma mu dinga fahimtar yadda tsarin nan yake. Kaga Katin Shatima, maganar da yake yi a majalisar dattawa, ya ce a ɗauko lalataccen Kirista ya fi musulmi na gari. Amma fa a majalisar dattawa ka ɗauko shugaban ƙasa musulmi, ka ɗauko mataimakinsa musulmi, kuma yanzu kana tunanin idan ka kuma ɗauko shi musulmi ka bayi shugaban dattawa ɗin nan, ai kai da kanka ka san musuluncin baka yi adalci ba a wannan ƙasa tamu ta haɗaka. Kamata ya yi daman idan ma da a ce tsarin na gaskiya ake so a yi, sai a ɗauko shi ainihin shugaban dattawa Kirista, a ɗauko mataimakinsa Kirista, kaga an yi balance kenan. Sannan aka tafi majalisar dokoki, a ɗauko Kirista a haɗa su da musulmi, ba wanda zai tsangwami wani. Amma wai mutanen nan, ku kullum maganar musulunci kuke, amma ina gaya muku, musulmin nan fa a yanzu a baki ne fa. Yawanci za ka ga malamanmu ga su nan wa'azi suke, amma abin da suke faɗa ba aiwatarwa suke ba. Su masu jin wa'azin ba aiwatarwa suke ba. Kamata ya in dai musulmin da gaske ne, ka fito ka yi tsari mai kyau. Da Kiristan nan da musulmin nan na Najeriya, dukkan kowanne ina gaya maka ɗai ɗai ne yake tsoron Allah, yake tsoron kabarinsa, ya fi son ya tara duniya. Yanzu in ka tara kuɗaɗe maƙudai wanda kai ka san cewa duk cinka da kai da 'ya'yanka ba za ku iya cinye kuɗaɗen nan ba, ga talakawa suna jin yunwa, ba su da abin da za su siya. A nan musulunci ya ce a yi haka? In kana koyi da manzo sallallahu alaihi wasallama ne, shi abin da yake da shi don talakawa yake rabawa, ba shi da wani tsabi da ya wuce talaka ya ce koyi. Yanzu ka duba gani, musulman ne fa yanzu duk sun tafi Saudiya. Gahi wani ma da ya tafi Saudiya, wallahi makocin yunwa ake kwana da shi, wani gidansa ruwa ne yake yayyo, da ya ga hadiri kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un zai raji'una har a gama ruwan nan, domin ba yanda zai iya zauna ya bacci sai an gama ruwan nan ya kwarfe gun da zai kwarfe. Da ka tafi yanzu Saudiyan nan, ba gwanda ka zo ka gyara ma wannan gidan, ka saya ma abincin da zai ci ya kara ɗaya ba? In dai musuluncin naka na gaske ne, mu a nan ba mu ga laifin Katin Yatima ba. Ni da ya fito ma yana neman gafara al'ummar Najeriya, wallahi takaici na yi, ba dan komai ba. Duk abin da kai tsakani da Allah, da wanda ya fahimce ka da wanda bai fahimce ka ba, Ubangiji ya san niyyarka, ya san tsarinka. Wannan tsari nasa daidai yayi. Kuma ni ma na faɗa, lalle lalataccen Kirista a majalisar dattawa wallahi ya fi musulmi na gari, domin in an sa'a ma sai ka ga tsarin da za a zo da shi a Najeriya, musulmin ma wallahi ba zai zo da shi wanda Kiristan zai zo da shi ba. Zan maka misali, in dai da gaske ne, ka ɗauko Buhari, ka ɗauko Osinbajo, ka haɗa su, waye ya fi tausayin ɗan Najeriya?